Daga jaridunmu. Shiri ne da zai dinga kawo muku fassarar shafin gaba na manyan jaridu da muke da su a ƙasa Najeriya. Shirin insha Allah zai dinga zuwa muku a safiyar kullum, inda za mu dinga fassara muku da ɗan takaitaccen sharhi akan abubuwan da manyan jaridun suka kunsa. Idan wannan shine zuwanka na farko da 360, kar ka manta ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna domin samun a shafinta na 12 ta yi magana akan mata Hausawa da suka yi fice a harkar waƙa.
Za mu fara ne da jaridar Daily Jaridar Daily Trust
Sai a shafinta na 7, jaridar ta yi magana akan gwabzawa da aka yi tsakanin barayin jeji wato bandits da kuma ƙungiyar Boko Haram ta ɓangaren Ansaru, inda dalilin wannan gwabzawar aka kashe mutum biyu a birnin Gwari. Sai jaridar ta yi magana akan zaɓen jihar Osun, inda mutane suke cewa za mu karɓi kuɗinku 'yan siyasa, amma za mu zaɓi wanda ran mai kwantawa. Sai ta yi magana akan yajin aikin ASUU bayan wata 5, lakcarori sun faɗi yadda suke iya rayuwa ba tare da albashi ba. A shafi na 10 na jaridar Daily Trust ta zanta da wata dattijuwa mai shekaru 59 wacce take sana'ar tuƙin mota. A shafi na 7, INEC ta tabbatar da cewa ranar 31 ga wannan watan za a gama rajistar sababbin masu kaɗa ƙuri'a. Shafi na 25 ɓangaren siyasa kuma, jaridar ta yi magana ne akan asalin dalilin da ya sa mutane suke barin jam'iyyar APC a jihar Rivers. Sai a can ƙasa kuma ta yi magana a shafinta na 7, inda jaridar ta faɗi cewa hauhawar farashi na kaya, ko kuma mu ce hauhawar masu kayan masarufi a Najeriya ya kai kaso 18.6, wanda shine mafi muni a cikin watanni 16. Sai jaridar Punch. Jaridar Punch ta fara ne da maganar Halima Abubakar, wata jaruma a masana'antar Nollywood, inda take zargin abokan sana'arta wajen taimakawa wurin yaɗa ɗabi'ar nan ta shan miyagun ƙwayoyi. Sai kuma ta magana akan Muslim Muslim ticket. Tinubu ya mai da fom ɗinsa, sannan yana shirin tattaunawa da ƙungiyar CAN da sauransu. Ƙungiyar Kiristocin Arewa ta sha alwashin koyawa APC hankali tunda suka ɗauki musulmi daga Arewa a tsaman mataimaki. A nan ma da jaridar ta Punch ta yi magana ne akan zaɓen Osun, inda take zargin cewa ana siyan ƙuri'a da kuɗi. Sannan kuma 'yan sanda sun ce sun tura 'yan sandan ko ta kwana mutum 2,331, sannan kuma sun ƙara da tura helicopter garin na Osun saboda su tabbatar cewa an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Wata kotun shari'ar musulunci ta yanke wasu mutane hukuncin kisa dalilin samun su da mummunan al'adar nan ta luwaɗi. Sai kuma wani abin al'ajabi inda wasu mutane suka mutu dalilin amfani da wani sabulu. Ƙaƙaƙa wani abu ne abin dariya, inda ƙungiyar sarakunan Inyamurai wato Ohanaeze Ndigbo take roƙar ƙungiyar nan ta ta'adda ta IPOB da ta bar Inyamurai su yi zaɓe. A can ƙasa kuma mun hango a jaridar Punch inda take magana akan kotu ta ba gwamnatin tarayya umarni na ta dinga biyan manyan alƙalai naira miliyan 10 duk wata. Sai mu tafi jaridar Guardian. Ita ma jaridar Guardian dai ta fara ne a shafi na 2 da maganar zaɓen Osun, inda shugaban INEC Professor Mahmud yake gargaɗin ma'aikatansa da karɓar na goro. 'Yan sanda sun sha alwashin hana cinikin ƙuri'a. Sannan a nan kuma kotu ita ma ta sake bada umarnin cewa gwamnatin tarayya ta ƙarawa alƙalai albashi. Sai kuma jaridar ta sake magana akan hankali ya tashi saboda hauhawar farashin Najeriya ta kai 18.6. Sai akan siyasa, jaridar ta yi magana ne akan dalilan da ya sa Udom da Wike da Makinde duk ba su je taron jam'iyyar PDP da aka yi na kamfe a jihar Osun ba. Akan dai siyasa, jaridar ta rawaito cewa wasu mutane ne a can gefe suka tilasta wa Tinubu ɗaukar Shettima a zaman mataimaki. Shi kuma wannan ɗan wasan barkwancin Bovi ya ce wasan barkwanci wato wanda aka fi sani da comedy ya wuce yanzu sa mutane dariya kaɗai. Za mu tsallaka jaridar This Day. A jaridar This Day, babban gwamnan bankin ƙasa ya buƙaci masu ruwan tsaki da su kawo sababbin shawarwari da hanyoyi da zai ciyar da ɓangaren kuɗi gaba a ƙasar nan. A nan ma sun sake magana ne akan ƙarin kotu ta tilasta wa gwamnati akan ta yi wa abu ta yi wa alƙalai. Sai kuma a shafin ta na 5, gwamna Masari na Katsina ya ce Kiristoci su gane cewa zaɓen shugaba ba wai da addini ko ƙabilanci kaɗai ake amfani ba, ana neman mutumin jajirtaccen mutum mai adalci.
Da kuma hangen nesa. Sai kuma jam'iyyar ta sake magana akan zaɓen jihar Osun, inda ta rawaito cewa jam'iyyar PDP tana cewa APC ta yi shirin yin maguɗi. Ita kuma INEC ta tabbatar da cewa za ta yi adalci. 'Yan sanda kuma sun tabbatar da cewa sun tura mutum 21,000 jihar. 'Yan civil defense kuma sun tura mutum 11,226. Sannan a shafi na 8 kuma an tabbatar da cewa 'yan sanda sun kama mutum biyu da suka tsere daga Kuje a jihar Katsina. Sai mu tafi jaridar The Nation. Jaridar The Nation ma dai ta fara da magana akan ƙarin albashin alƙalai. Sannan ta zo ta yi magana akan sannan ta yi magana a shafinta na 7 akan babban alƙali jihar Oyo ya kafa kwamiti na binciken tsohon mataimakin gwamna wanda aka tuɓe. Ita ma jaridar dai ta yi magana akan zaɓen jihar Osun, inda ta ce zaɓe ne tsakanin mutum biyu. Sannan jaridar ta ƙara da cewa jami'an tsaro sun fito a shirin na shege kafasa. Sannan jaridar sake magana akan dakatarwa ko kuma in ce hanawa da kotu ta yi wa Amotekun da su aiki a lokacin zaɓe. Jam'iyyar nan ta Accord Party ta ce sahihin zaɓe kaɗai za ta ansa. Sai a can ƙasa jaridar ta tabbatar da cewa APC ta tura sunan Shettima a matsayin mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasarta, wato Bola Ahmed Tinubu. Sannan jam'iyyar APC ta faɗi dalilinta na ɗage baje kolin Shettima a matsayin mai marawa Tinubu baya. Sannan dai a ɓangaren siyasa, jaridar ta sake cewa gwamnatin tarayya ta musanta zargin da ake cewa hukumar tsaro na farin kaya ta DSS ta ba ta shawara akan cewa ɗaukan musulmi a matsayin mataimakin Tinubu zai kawo hatsaniya. Sai jaridar mu ta ƙarshe a yau, wato jaridar Vanguard. Jaridar Vanguard sun fara magana ne a shafinta na 11 akan dalilin da ya sa mataimakin gwamnan jihar Edo ya umarci Fulani makiyaya da su bar jejin jihar tasu ta Edo. A nan sama kuma jaridar ta Vanguard ta ce an samu asarar rai sosai tsakanin faɗan da aka gwabza a tsakanin ƙungiyar Boko Haram ta ɓangaren Ansaru da kuma ɓarayin jeji. A shafi na 23, yadda na kashe ubangidana mai shekaru 71, in ji wani manomi. Sannan sai jaridar ta yi magana akan dalilin da ya sa mutanen Arewa a shekara ta 2023 za su zaɓe ne akan cancanta, kamar yadda 'yan jarida da manya da dattawa na yankin suka faɗa. A shafin jaridar na 12, sai da suka yanka shanu guda shida don su ci da mu, in ji ɗaya daga cikin wanda ya kuɓuta daga harin jirgin ƙasa da aka yi na Kaduna. Gwamnan jihar Anambra yana neman bashin biliyan 100. Shafi na 7 na jaridar. A nan ma dai shafi na biyu jaridar ya sake magana ne akan umarnin da kotu ba gwamnati wurin ta dinga biyan manyan alƙalai miliyan 10 duk wata. A shafi na 18 na jaridar ta yi magana akan ƙara gishiri akan abinci zai yana iya ɗaukewa mutum shekaru 5 a rayuwarsa. A can ƙasa jam'iyyar ta yi magana akan zaɓen Osun, inda ake fargabar cewa ana amfani da kuɗi tsababa wurin siyan masu zaɓe. Gwamnatin El-Rufa'i ta jihar Kaduna za ta ɗauki malamai guda 10,000. Da haka muka kamo ƙarshen bitar jaridunmu na yau, sai mun sake haɗuwa gobe. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sabon bidiyo.